Bismillahirrahmanirrahim. Tsutsar nama ita ma nama ce. Babi na 50. Saboda ita cikakkiyar 'yar iska ce. Ku yi haƙuri, ina mura kuma safiya ne, muryan sai a hankali. Kai dole ne ma mu san me ya kawo ta gidan nan yau. Ta ƙara kai min duka. Kasa motsawa ne a yanzu. Don suman tsaye ne a wajen da jin kalaman makirci da sharrin da take yi mini. A take idanuwana suka ciko da hawaye. Na cije lips ɗina sannan na kalle sa. Kansa a ƙasa yake, ba shi da alamar cewa komai. Sai da na share hawayen da suka ziraro min sannan na ce, "Wallahi ba haka ba ne." Ɓam ta buge min baki da ƙarfi har sai da ya fashe. "Don ubanki kina nufin ƙarya na yi miki kenan? Lallai yau kam zan ci ubanki a gidan nan. Anya kuwa yarinyar nan ke ba 'yar leƙen asirinmu ba ce ba ma? Ba wani ya turo ki ba don ki cutar da mu? Don ni ba a taɓa fitsararriyar 'yar aiki tsagera mara kunya irin ki ba a nan gidan." Cikin tura baki gaba na ce, "To ni dai Mamma ai ban ma kowa rashin kunya ba sai wanda ya shiga harkata. Ni kuma ba na son ana min sharri akan abin da ban yi ba. Kuma manya idan suna ƙarya mutuncinsu zubewa yake yi." Ɗau na ji saukar wani mari mai azabar zafi da ya fi na ɗazun a saman fuskata. Tsabar yadda ya shige ni har sai da jina ya ɗauke na wucin gadi. Ina ɗagowa ta sake ɗaga hannu za ta ƙara min. Ya shiga tsakiyarmu. Cikin silent voice ɗin nan tasa mai cike da ƙasaita ya furta, "Mamma ya isa." Babu wanda mamakin jin abin da ya fito a bakinsa bai bayyana a fuskarsa ba. Duk da mafi yawansu sun san ba sabon abu ba ne gatsa magana kai tsaye daga gare sa, musamman idan yana a ɓacin rai. Sai dai dalilin yin ta yau ɗin ce ta ba ma kowa mamaki. Irin wannan tsawa haka? Cike da azabar masifa ita ma Hajiya Mamma ta daka masa tsawa. "Awwaf, kana fa jin abin da shegiyar yarinyar nan ke faɗa? Har kake iya ce min ya isa? Ka bar ni na dawo da ita a hankalinta, idan ba ta san matsayina a gidan nan ba ta sani daga yau." Maimakon ba ta amsa ko barin ta da ni ɗin, sai ji ne kawai ya kama hannuna ya fara tafiya. Ba ni da zaɓin da ya wuce bin bayansa. Tsit falon, babu wanda ya sake yin koda tari. Har muka shige ta hanyar nan da ta nuna min ranar na kai masa shayi. Rashin wucewar Gwaggo ya ɓata shirin su Mom. Duk da dai ita dama Ummanta ce ke tausarta, saboda ta fi ganewa ta fito a yi ma duk wacce za a yi. Amma Umman ta ce a'a, su bi komai a sannu, su ma fara sanin wace ce yarinyar tukunna. Gefe kuma rashin jin daɗin jikinta ya hana ta iya komai. Don da gaske jinin nata ya hau, ga ciwon kai da ƙirji mai tsanani da ke damunta. A ɓangaren Halima amarya, sai da Anty Zakiyya ta saka ta gyara jikinta tsaf ta kuma ƙara tsaftace mata sashinta, sannan ta wuce. Don haka daga ita har sashin nata banda bulbula ƙamshi babu abin da suke yi. Ta yi fes da ita, kyawunta da rashin kula ya ɓoye ya sake fitowa sosai. Duk wanda ya kalle ta ya san tana cikin farin ciki da walwalar sabuwar rayuwar da ta tsinta kanta a ciki. Sai dai ta wani sashin zuciyarta, rashin ganin Abba tun da aka kawo ta gidan na ɗan sosa ranta. Don tun jiyan da suka iso ba ta sake ganinsa ba. Sai da safen nan da ta ji muryarsa yana gaida iyayenta da ke falo. Ta yi zaton zai neme ta amma sai ta ji shiru. Lokacin da 'yan uwan nata ma za su wuce ta ji muryarsa a tsakar gida. Sai dai kukan da take ya sa ba ta yi yunƙurin kallon sashin da yake ba. Tunda kuma suka wuce ba ta sake jin motsinsa a cikin gidan ba. Ajiyar zuciya ta ɗan sauke a hankali, sai kuma ta taɓa bakinta, don ta san za ma ta iya ganin fiye da hakan.
Ko don matar nan tasa azababbiya, ji fa yadda ake ta cin uwar sabada a gidan tun isowarsu jiya. A hakan ma ta san don ba ta san ita ce matar da aka auro ɗin ba ma. Yanda take ta faman yamutsa fuska da taɓe baki ya saka Abba da ke tsaye a kanta tun ɗazun kasa daurewa, ya saki murmushi, sai kuma a hankali ya kai zaune kusa da ita, yana mai kai hannu ya shafi fuskarta. Tsorata ta yi, don har ga Allah ba ta ji ko da ƙamshin turarensa ba, balle motsinsa. Don haka ta miƙe a firgice za ta ƙwala ihu. Da sauri shi ma ya riƙo ta yana mai ɗora hannunsa saman bakin nata, tare da jawo ta gaba ɗayanta cikin jikinsa yana faɗin, "Kwantar da hankalinki Halimatu Sa'adiya, ni ne, kwantar min da hankalinki." Wata irin nannauyar ajiyar zuciya ta sauke tare da numfashi a jejjere, sai kuma ta ji duk kunya ta baibaye ta. Ƙoƙarin zamewa ta yi daga jikin nasa ya hana hakan, ta hanyar sake matse ta da kyau a cikin jikin nasa. A cikin kunnenta ya shiga raɗa mata, "A min afuwa na tsorata amarya ko?" Halime babu bakin magana don gaba ɗaya a kunyace take. Sai ma mutsu-mutsu da take yi na son tashi. Shi ko ya ƙi barinta. Dole ta haƙura ta nutsu ganin ba fa barin nata zai yi ɗin ba. Sun kai tsawon mintuna 10 a haka sannan Abban ya sassauta mata. Yana sauke tagwayen ajiyar zuciya tare da mammatsa goshinta da kan hancinta. Ina ma ƙasa ta tsage Halime ta shige don kunya, sai dai babu damar hakan, dole ta haƙura. Tana faman cukwikwiye kanta a jikinsa. Yanda take yi ɗin ya yi matuƙar saka Abba dariya. Don haka ya shiga tsokanar ta da raɗa mata wasu kalamai a cikin kunne da suka sake birkita mata lissafi. Muna shiga ya sakar min hannu. Ganin yana neman raɓa ni ya wuce na sha gabansa. Wani irin kuka mai ƙarfi na suɓuce min. Ƙin kallo na yayi, ya sake raɓawa zai wuce ta side ɗin damata. Nan ma tare sa na yi hannayena duka riƙe da ƙuguna. Tuni na cire duk wani tsoronsa da shakkarsa, cike da tsiwa na ce, "Malam, wai me kake nufi da ni ne? Ka maida ni gaban iyayena da ka ɗauko ni, ba zan iya rayuwa a wannan gidan ba da ba a san darajar ɗan adam ba." Tamkar ba zai kalle ni ba sai kuma ya yamutsa fuska tare da sake tsuke ta. Cikin gadara ya furta, "Ki gaya ma wanda ya kawo ki, sannan ba na son rashin kunya." Daga haka ya yi wucewarsa. Wani irin takaici da baƙin ciki ne suka sake turnuƙe ni. Tuni na shiga kokawar mai da hawayen da ke neman zubo min. Dole ne fa a yi ta yau ta ƙare, don ba zan iya wannan zaman ƙasƙancin ba, saboda ni ba jaka ba ce ba. Ba zan taɓa zama a maida ni yadda aka maida mahaifiyarsa ba. Kaina tsaye na nufi hanyar da ya bi don idanuwana sun gama rufewa da masifa. Babu ko gizau a tare da ni. Na bankaɗe ƙofar farko da na gani a wajen. Sai da zuciyata ta jijjiga saboda karo da abin da ban yi zato ba. Da sauri na juya masa baya ina mai rintsewa da ƙarfi. Jikina har rawa yake don tun da na san kaina ban taɓa ganin namiji babba a yanda yake yanzu ba. Su Yaya Musaddiƙ ko da boxer da singlet ba sa zama a gida. Balle kuma a ce daga su sai pants kamar yadda yake. Ga shi a tsaye ƙyam da siffar ƙarfi, dogo masha Allah. Ba zan iya kallon wannan abin kunya ba. Don haka na fara laluben hanyar komawa inda na fito cikin sassarfa. Amma sai hakan ya gagara. Maimakon kama handle ɗin ƙofa da nake lalube sai na damƙi lallausar fata mai santsin tsiya. Da sauri na cire hannun nawa tare da daka tsalle baya ina buɗe rintsatsin idanun nawa.
Idanu huɗu muka yi da shi. Tsabar rashin kunya kuma yana a yanda na gansan. Sake juya baya na yi da sauri jikina na rawa. Wannan wane irin fitsararren mutum ne haka wai? Na faɗa a zuciyata ina ƙoƙarin riƙe numfashina da tsumar da jikina ke yi. A bazata na ji saukar muryarsa cikin kunnena. "Ba abin da kika zo gani ba kenan?" Ya faɗa a hankali cikin daƙilalliyar muryar nan tasa. Ban ma san lokacin da na juyo a fusace na ce, "Allah ya kiyaye, sai ka ce wata 'yar iska. Kuma ni ka bani hanya na wuce." Maimakon bani hanyar ko tanka min, sai ya shiga matso ni. Baya na fara yi hankalina a tashe. Idanuwana na fitowa gaba ɗaya waje. Shi kuma bai fasa biyo nin ba, har sai da muka dangane da ƙaton gadonsa da ke a dunƙule, tamkar zero. Ganin bai da alamar dakatawa na faɗa saman gadon, idanuwana cike da ƙwalla. Gaba ɗayansa ya rankwafo kaina ya yi min rumfa. Hannayensa duka biyu dafe da gadon, ta gefe da gefena. Kaina na shiga girgiza masa, idanuwana cike da hawaye. Kafin na buɗe baki da ƙyar cikin ƙarfin hali na ce, "Allah zan maka ihun da kowa na gidan nan sai ya zo sashin nan." Wani lalataccen murmushi ya saki da ɗage gira ɗaya sama. A hankali ya sake matso da fuskarsa gab da tawa. Ai babu shiri na ƙanƙame jikina tare da runtse idanuwana. Na kau da fuskata gefe. Amma duk da haka ina jin saukar ɗumin numfashinsa a kan fuskar tawa. Kafin cikin maganar raɗa a cikin kunnena ya furta, "Da kuwa kowa a yau ya san ke ɗin matar Awwab El Ma'az Mash ce. Idan kuma kin cika matsiwaciya, don Allah ki gwada ki gani." Hannu na sa na tura fuskarsa ba tare da na buɗe idanuwan ba. Sai kuma na yunƙura zan tashi don ji nake tamkar an saka ni a kuttun man shanu. Tsabar yadda kusancinmu ya dabaibaye ni. Da sauri na koma ina mai dafa kaina da ya bugu da nasa, tare da buɗe idanuwana ina ɓata fuska, tamkar zan yi kuka. Shi ma tashi fuskar a yamutse take, hannunsa dafe da goshinsa alamar ya ji zafi. Ban san sanda na bushe da dariya ba tsabar jin daɗi. Ganin yadda ya zuba min idanu ya sa na haɗiye dariyar na ɓata fuska da hararsa na ɗauke kaina gefe. "Ba ki da kunya ko?" Ya faɗa cikin wani yanayi da na kasa fassarawa. Baki na sake murguɗawa fuskata a gefe. A tunanina bai gani ba. Sai ji na ya furta, "Hmm, harara a duhu ai na mai tsoro ne. Idan kin isa ki yi ido cikin ido, ni kuma zan bambance miki tsakanin aya da tsakuwa. Ba ni wayata." Da sauri na juyo na kalle sa don ni na ma manta da wani batun wayarsa a hannuna. Sai kuma na maida kaina gefe na ce, "Ta ƙarfi ce, kuma ni ka tashin min a kai. Wannan ai rashin kunya." Na kasa ƙarasawa. Bai tashin ba bai kuma tanka min ba. Kusan tsawon mintuna 2 sai da ya maladan kansa sannan ya miƙe kamar wanda aka yi ma ishara da hakan. Dan da 'yar sassarfa ya bar wajen, haƙoransa cije da lips ɗinsa. Ajiyar zuciya na sauke a hankali. Har ina kai hannuna na fara ma kaina fifita. Don sam ko sanyin AC da ke ɗakin baya wani ratsa ni. Jin rufe ƙofa ya sa na zabura. Sai na ga bathroom ya shiga. Ajiyar zuciya na sauke mai ƙarfi sosai, tare da miƙewa. Don gwara na bar masa ɗakin kafin ya fito min a tsirara. Tunda na ga idanuwansa ba kunya ce a cikinsu ba. Turus na tsaya tamkar zan fasa ihu, jin ƙofar a garƙame.
A take na ji sabon tashin hankali da hajijiya na neman kwasata, don na fahimci ƙofar ya rufe kenan. Yanda take safa da marwa cikin ɗimuwa a ɗakin zai tabbatar maka da ranta a ɓace yake. Tabbas kuwa ran nata a ɓacen yake, don tun da take ba a taɓa raina mata hankali irin na kwanakin nan ba, musamman ma yau. Ranar Awwab ya gasa musu magana, har da gorin gidan uwarsa. Ta tursasa kanta shanyewa ba ta ce komai ba, saboda wani dalili. Yau kuma yarinya ƙarama ta yi mata rashin kunya da tsallake dokarta, shi kuma ya mata tsawa ya kuma hana ta hukunta ta. Kowa fa a gidan nan tsoronta yake ji, amma har yau a samu yarinyar da za ta ƙaryata ta a gaban 'yan aiki da 'ya'yanta. Lallai sai ta ajiye darasi mai ƙarfin gaske a kan yarinyar nan, kai hatta da Awwab ba za ta ƙyale ba, saboda goyon bayan yarinyar ta fahimci yake yi. Ai ba yau ta fara cin uban 'yan aiki a gidan ba, kuma ko yana zaune a wajen take yi ɗin, ko ɗaga kai ya kalla ba ya yi ma. Amma ta kula a kan yarinyar nan yana neman kawo musu wani sabon salo. Ji fa ran da Hajiya Babba ta dake ta, ɗaukar ta fa ya dinga yi har ya ɗora ta a jikinsa, ya yi tiritin nata da kansa, kai ita fa gaba ɗaya ma kanta ya kulle. Waya ta jawo ta yi kira. Ana ɗagawa ko sallama ba ta tsaya yi ba ta fara magana cikin damuwar da ke tabbatar da ɓacin ranta. Abin da ya faru tun daga ran da aka kawo Samra gidan take sanar ma wacce ta kira, har zuwa yau ɗin nan. Sai kuma ta yi ɗan jim alamar sauraron abin da na can ɓangaren ke cewa tsawon kusan mintuna 3 kafin ta saki murmushi mai ƙayatarwa tare da furta, "Kai amma na gode Hajiya Rubayya, please ki yi maza ki shigo ina sauraron ki, don wannan shawarar taki na fara jin ta a jikina ƙwarai da gaske." Ajiye wayar ta yi tana sakin dariyar nasara. Sai kuma ta miƙe tamkar ba ita ba ta fara zame kayan jikinta cike da nishaɗi. Tana kammalawa tiɓi-tiɓi ko kunyar kanta ba ta ji, ta nufi bathroom ɗinta a haka, da alama wanka za ta yi. Indiya. Kuka take sosai da ƙoƙarin riƙe hannunsa da ya haɗa kayan da yake yi, sai dai ko kallon inda take bai yi ba balle ya dakata da abin da yake ɗin. Cikin matsanancin takaici da fusata Attahir da ya gama harzuƙa da abin da ke faruwa ya fisge jakar yana mai daka ma ƙanin nasa tsawa. "Mansur, kai mahaukaci ne wai?" "Yes, ni mahaukaci ne. Ba haka kuke son ku gan ni ba? Ko ba haka kuka fi buƙatar ganina ba? Na ce muku ga wacce nake so kun raba ni da ita. Ba tare da ta yi ma wani laifi a cikinku ba. Duk da abin yana min ciwo har yau har gobe ban taɓa ce muku komai ba. Amma hakan bai muku ba. Kuma sai a ce min wai ga mata an ɗaura min aure da ita. Tun da nake da ku na taɓa ce muku ina son wannan yarinyar ne? Wallahi da na yi rayuwar aure da wannan yarinyar gara na shiga duniya. Na gaji da wannan rayuwar haka nan haba. Sai ka ce ba jininku ba ne ni? Yaya kuke so na ci gaba da rayuwa cikin salama ne wai?" Kuka ya sarƙe sa ya kasa ci gaba da magana. Sai ma zubewa da ya yi a saman gadon yana mai dafa kansa da ke sara masa da duka hannayensa biyu, tare da cusa hannunsa cikin sumarsa ya yamutsa ta. Sosai jikinsu ya sake yin sanyi, musamman Mami da ta fi kowa kasancewa a cikin ɗimuwa. Ita ma zubewa ta yi a gaban Mansur ɗin tare da kamo hannayensa cikin nata, tana sake fashewa da kuka. Dad ne da tun ɗazun bai ce komai ba ya furzar da iska mai kauri daga bakinsa, tare da kai hannu saman kansa ya shafo. Sosai kukan Mami da Mansur ke cizon zuciyarsa.
Sai dai shi bai ma san ta inda zai fara ba game da wannan hargitsi
Da ya rasa tushensa balle makama.
Don Allah don Annabi mata, na zo muku da wani magani. Ina macen da ba ta da kwanciyar hankali take cikin matsala a cikin gidan aurenta? Ina macen da ta zama bora kishiya ta hana ta zaman lafiya ita da mijinta? Ina macen da dangin miji suka hana ta kwanciyar hankali da ita da mijinta? Wannan maganin da kuke gani, rantsatsen magani ne mai cike da sirrika na mallaka iri daban-daban. Don Allah don Annabi, ban yarda mace da ta san tana zaman lafiya da mijinta ta yi amfani da wannan maganin ba. Wannan maganin an kawo shi ne domin mace da take cikin matsala take fuskantar barazana a cikin gidan aurenta. Wannan maganin na matan da suka rasa gane kan mazajensu ne, ko kuma matan da mazajensu suke neman matan waje. Don Allah idan har kin san kina fuskantar wata matsala a gidan aurenki, ki jarraba wannan maganin. Wannan mallaka da kuke gani, mallaka ce mai sirinji. Ba a sa ta da hannu, ba a sa ta da hannu, da sirinji ake matsa ta. Ko kuma ki zuba ta a leda ki matsa a gabanki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan mallakar, in ba ku ƙaramin misali, mallaka ce da take da mahaɗi iri daban-daban. Duk macen da ta yi amfani da wannan mallakar ta cutar da mijinta, ban yafe mata ba. Domin muna kawo muku wannan mallakokin ne domin ku samu waraka da samun kwanciyar hankali a gidajen aurenku. Ba don cuta ko kuma zamba ba. Ina macen da namiji ya cuce ta, ya kuma yaudare ta, ya sadu da ita kuma ya ƙi aurenta? To don Allah ta yi amfani da wannan mallakar mai sirinjin ta matsa a gabanta, ta haɗu da shi sau ɗaya kawai cak, daga ranar kuma ta yi blocking ɗinsa ta kashe wayarta in ta ga dama ta bar garin. Babu zaune, babu tsaye, babu kwanciyar hankali sai ya nemo ki kuma sannan sai ya aure ki. To haka zalika mace da take cikin tashin hankali, take da baƙar kishiya, take da dangin miji wanda suka tsangwame ta. Don Allah ta yi amfani da wannan mallakar sirinjin. Kuma wannan mallakar mai sirinjin ba wai mallaka ce wanda idan kika yi amfani da ita sau ɗaya tak shikenan ta gama aikinta. Mallaka ce da sai ta yi shekara 10 a jikinki kuma ba ta da makari. Sai dai idan ke kika karya abinki ta hanyar yi wa mijinki wulaƙanci ko kuma bin hanyar da bata dace ba. Shi yasa na ce muku wannan mallakar sirinjin na wanda suke cikin tashin hankali ne, masu baƙar kishiya, annamimai wanda suke hana su zaman lafiya da mazajensu. Idan har ƙauna, nuna kulawa, ki zama matar so kuma mowa a wajen mijinki, to ki yi amfani da wannan mallakar sirinjin domin ita ce kankat. Wasu sirrikan ma ba za su faɗi a nan ba. Sannan kuma ita wannan mallakar sirinjin ba a samunta a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samunta. Ga masu buƙatar ingantattun magungunan Hajiya Mira, za su iya tuntuɓa ta ta nambar waya kamar haka: 070 45 76 76 86 ko kuma 090 31 81 06 24.